Shin kana amfani da wayarka lokacin da take caji? In haka ne, lallai kana rage rayuwar batirinka ba tare da ka sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan nuna muku abubuwan da suke jawo batirin waya yake mutuwa da wuri da kuma yadda za ka magance haka. Bari mu je cikin bidiyo. Na farko shine yin amfani da waya lokacin da take caji. Idan kana amfani da wayarka lokacin da take caji, to akwai wani zafi da yake fitowa yake shiga cikin batirin, za ka ji wayarka tana ɗaukan ɗumi, batirinka ne yake ɗumi. To wannan ɗumin da batirinka yake yi yana rage mar rayuwa ne, yana rage mar quality ne. Shi ne za ka ga batirin wayarka ya mutu da wuri. Sabida haka ka bari wayarka ta gama caji, sannan sai ka yi amfani da ita. Na biyu shine barin wayarka ta je 0% sannan kafin ka yi mata caji. In dai kana yawan barin wayarka cajinta yana ƙarewa ƙarƙaf har sai ta mutu ta dawo 0%, to wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da suke sa batirin wayarka zai mutu da wuri. Sabida haka ba a so ka dinga kai wayarka tana ƙurewa. Aƙalla a ce a cajinka ya ƙare ya tsaya iya 20%. In dai cajin wayarka ya je 30% zuwa 20, to ka haƙura da amfani da ita sai ka yi mata caji. Sannan ba a so idan za ka caja wayarka ka cika ta tab. An fi so daga irin 85% zuwa 90 sai ka rabu da ita. Sannan abu na gaba wanda yake sa batirinka yake saurin mutuwa shine yin caji a wajen da yake da ƙuna. Misali, ka sa wayarka a kan oven, ka ga oven yana da zafi, ko kuma ka sa wayarka a wajen da yake iya da rana in dai tana caji, to wannan ranar ga zafin caji, batirinka yana zafi, nan kuma ga zafin rana ko kuma wannan oven ɗin ko ƙarƙashin fulo. To duk wannan in dai iska ba ta shigowa, ba ventilation, ko inda yake ba ventilation ne, misali kan window inda yake rana tana bugar window ɗin ba kuma ventilation, to wannan yana rage wa battery quality. Sannan na uku shine masu ɗabi'ar barin wayoyi su sa waya a caji ta kwana tana yin caji. Wannan idan ka sa waya tana yin caji, idan ta riga ta cika, to akwai wani heating da yake fitowa yake ɗumama wayar. Batirin wayan nan yana yin ɗumi, wannan cajin da yake ko da ta cika, to wannan ɗumin yana rage wa batirin quality. Sabida haka ka daina barin wayarka tana yin caji tsayin dare. In ka sa cajar ka, ka dinga sa alarm duk daidai lokacin da ka san wayarka ta cika, sai ka alarm ya tashe ka, sai ka cire ta. Na uku, abubuwan da suke sa batirin waya iya lalacewa da wuri shine yin amfani da caja mara inganci. In dai har za ka yi amfani da caja mara inganci wacce take za ka same ta irin masu arahan nan, to gaskiya suna taimakawa wajen lalata batirin waya da wuri. Sabida haka ka yi ƙoƙari ka samu asalin caja original ko kuma wacce ma wayarka ta zo da ita, an fi son ta. Sannan akwai wani bonus tip da zan ba ku, shine yin amfani ka rage yawan yin amfani da fast charger. Irin cajojin nan waɗanda suke yin caji a cikin minti 30 ko minti 40 ko awa ɗaya sun cika ma waya. To su ma wannan saurin da suke yana taimakawa wajen ba da heat a waya. Wannan in dai ba kama ka kai tai dole ko kana sauri ba, ka rage yin amfani da irin wannan fast chargers ɗin. Wane kuskure kake yi a cikin waɗannan? Rubuta mun a comment section. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku mana like, sannan ku mana subscribe domin samun videos irin waɗannan. Sai mun haɗu a karo na gaba, mun gode.